Da yawan mutane na mamakin, shin idan suka sa data, ina wannan datar take zuwa? Tabbas wannan abu ne da ya kamata a ce ka yi tunani. So wasu na tunanin tabbas MTN da Airtel suna ɗaya daga cikin waɗanda suke more wannan kuɗi da kuke saka data. Ka cire kuɗi kamar 1,000 ka sa data, shin waye zai samu wannan 1,000? So shi yasa a yau na zo muku da wani misali. Kana da mota, sai ka je aka zuba maka man 20,000, sai ka yi yawon da bai da dalili, sannan ka ƙarar da wannan man. Shin waye ya amfani da wannan kuɗin man? Kai ne ko kuma motar ka ce? So wannan misalin daidai yake da datar da kake sawa, sannan ka shiga Facebook da TikTok ka kallaci bidiyoyi kala-kala, sannan kuma idan ta ƙare sai ka ce wai wani ne ya amfani da wannan datar. So a taƙaice datar ka da kuɗinka ba a san ma inda suke ba. Kawai dai abin ya ƙare a kanka ne, an yi amfani da kuɗinka da lokacinka da kuma tunaninka. So shi yasa a yau na zo muku da wani solution na idan ka daɗe a cikin application, wayarka za ta tunasar da kai ya kamata ka fita daga cikin wannan application ɗin. So kada ku manta ku danna mana alamar follow, sannan ku yi like wannan bidiyon.